Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allah rabbi za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya akan matsaloli da kuma wayar da kai akan larurori na yau da kullum da suke damun al'umma. So insha Allah rabbi a yau muna so mu yo bayanai a kan yadda sanyi yake kashe ɗan adam. Domin rauni na ɗan adam yana ɗaya daga cikin babbar ibada a samu namiji ya iya biya wa iyalansa buƙata, wanda za ku ji muna ta maimaita kusan abu ɗaya kullum muna ta bayani a kai. A haka kamar yadda muka amsa tambaya, ba lallai sai mutum ya istimna'i ko wani abu ba zai samu wannan raunin har ya kai ga ya kashe mai mazakunta. Sanyi idan ya yi yawa, musamman sanyi wannan da muke ciki, wannan weather, yana kashe ɗa namiji, yana ɗauke wa mutum sha'awa, yana sanya wa mutum kasala, ciwon gaɓoɓi, ciwon cikin ƙashi, ciwon ɓargo, ciwon idanu. Hatta idanu wayannan da kuka gansu, su kansu suna samun wannan matsala saboda me? Wannan sanyin na danshi da yake shiga ciki. Kuma ka sani ba wai a lokaci ɗaya yake shiga ba, a hankali yake shiga cikin ƙashinka har ya kai ga tsoka da nama da jijiyoyi ya riƙe. Duk yayin da ya taba, to al'aura, sex organs ba za su yi amfani ba duka, sai ka ga mutum ba zai iya biya wa iyalansa buƙata ba. Wannan yasa muke ta bayanai mutum ya fahimci wa'annan matsala da illolin da sanyi yake yi. To wannan yasa muka yi ƙoƙarin tanadar muku magungunan da suka kamata akan wannan matsalar, akan wanda ba shi da sha'awa ko kuma minti 1 second, domin karkace kai in ka biya taka bukatan ta iyalanka ko oho. Domin me muna ja muku kunne? Domin ku kiyaye jefa iyalanku ga halaka da fadawa cikin musiba na tunani. Ka ga mata tana hira da abin da bai kamata ba, har tana neman maza a social media da za ta dinga chatting su ɗauki, saboda mijinta bai iya biya mata buƙata. Bayan bai iya biya mata, bai da ma lokacin kanta, ya spending lokacinsa gaba ɗaya a neman abubuwan duniya, ya manta da kuma haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. To mu ji tsoron Allah, mu sani cewa dukkanin ayyukanmu Allah zai tashe mu kuma ya tambaye mu akan dukkanin abin da muka gudanar a rayuwarmu. Domin me kome a rubuce ke, dukkanin akwai a mala'ikun da Allah ya aje su, kiramin katibin, dukkanin abin da kai suna rubuta, aikin su kenan, suna nan hagu da daman ka, Raƙib da Atid suna nan, aikin su kenan watching din dukkanin abin da kai. To wannan yasa nake mana nasiha da kuma jawo hankalinmu domin mu nemi magani, mu iya wa biya wa iyalanmu bukatu akan haƙƙin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. Akwai matar da za ka ga cewa ita tana da sha'awa sosai, wata kuma ba ta da sha'awa sosai. Sai ka san wace irin mata kake tare da ita domin ka ɗauki mataki na gamsar da iyalinka. To wannan yasa kullum muke ta jawo hankali da kuma ba da fa'idodi yadda ya kamata. Idan kana da irin waɗannan matsalolin, mun tanadar muku ingantaccen magunguna insha Allahu. Akwai wanda kamfaninmu ya buga, za ku same su na sanyi insha Allahu. Amma abin nan duk inda kake kuma za mu iya aika maka magani a faɗin duniya. So a nan wajen zan dakata insha Allahu rabbi, za ku ji mu a karo na gaba. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya. Duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allahu rabbi za mu yi ƙoƙari mu aika muku magani insha Allahu, kuma ya iso zuwa gare ku, kuma da za ku yi amfani da shi insha Allahu cikin hanya mafi sauƙi. Sannan kuma muna nan muna ta shirye-shiryen kawo muku branch duk inda kuke, garuruwa mafi kusa, kuma da za ku samu magungunan mu waɗanda muka buga insha Allahu a sauƙaƙe. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV. Channel ne da aka yi shi domin ilmantarwa da kuma amfanar da al'umma. Ba mun yi shi don jin daɗin kanmu kawai ba ko don mu a ce wasu ne. Mun yi shi ne don taimakon al'umma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda take a faɗin duniya insha Allahu rabbi.